Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Na ci karo da bidiyon kakanmu Hajiya Aisha, wanda babu shakka sai ya tuna min da wani program da na yi a lokacin da nake gabatar da shirin suna Gishirin Ma'aurata a Liberty TV. Live program ake da dare wanda mukan gayyato mata da miji ko miji da matansa ma mu tattauna, ko mu gayyato zawarawa ko kuma 'yan mata wanda suke shirin aure da saurayinta, mu gayyato su studio mu tattauna. Shirin an yi shi ne saboda yawan mutuwan aure da yake faruwa, musamman ma a arewacin Najeriya. To sai muka ga dacewa a yi wannan shiri ɗin, saboda in aka tattauna wa'yansu ko ba su san ma cewa ba ma soyayya suke ba, lust suke yi, lust. I don't know me lust da Hausa ne, ko a yi mun bayani a comment section. So a shirin yakan taimaka sosai tsakani da Allah. To yanzu na ci karo da wannan bidiyo na Hajiya Aisha, sai ya tuna min mun taɓa yin wani program da abokiyar gabatar da shirin nawa Khadija Sa'ad. Muhawara muke a cikin shirin cewa mazaje ba su damuwa da matansu. Idan namiji ya fita, ya fita kawai, bai ma damu da ya kira matan shi ya ji ya take ba, kaza kaza da ainihin makamantansu. So now ina kallon wannan program ɗin nata, sai na tuna da wancan program ɗin. Bari maybe wasu ku sun kalla a social media, amma dai bari in ɗan dawo mana da shi mu kalla kaɗan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Aisha Gida da Idris, marubuciya, uwa kuma kaka. Maza da yawa ana zargin su da cewa ba sa son a so su da yawa. In ka so su da yawa za ka sha wuya, za ka sha wulaƙanci. Ba wuya suke son bayarwa ba, ba wulaƙanci kuma suke son yi ba. Mu mata masu son mu muke gani kamar suna wulaƙanci. Su 'yancinsu suke so. Ba zai yiwu mutum ga neman kuɗi, ga hidimomi, ga nauyi kala-kala a ce kullum cikin shauƙin soyayya yake ba. Ba a yi mishi adalci ba. So in soyayyan ta yi mishi yawa, sai ya ga kamar an trapping ɗin shi, an sa shi a wani keji. Balle ma duk wanda ke soyayya ai ya rinƙa sa ma masoyin shi ido kenan. Shi soyayya mai yawa, ko da namiji ke ma mace shi da yawa, sai ta ci wuya, balle ma mace take namiji sa ido, sa ido, matsawa.
Mamanmu, kakanmu, Allah ya saka miki da alkhairi. Musamman ma 'yan mata 'yan bana bakwai wanda za su suka yi aure shekara 5 zuwa nan ko shekara 10 ma zuwa yanzu haka, ko kuma wanda suke shirin yi, ya kamata ku kalli wannan bidiyo ɗin na ita Hajiya Aisha kuma ku fahimci yaya lamarin aure yake, yaya abin nan, saboda namiji yana da burden da yawa a kan shi, akwai abubuwa da akwai challenges, ƙalubale da yawa a kan shi. So kullum akan faɗa cewa irin abubuwan da kuke gani ana yi na soyayya a cikin fina-finai, wallahi wannan ko entertainment ne, nishaɗantarwa ne, but it's not the reality na rayuwa. In kina son ki kalli reality, kalli babanki da mamanki, yanda suke auren, yanda suke zamantakewan auren da makamantansu. Kowane category na rayuwa akwai yanda Allah ya tsara musu. Idan kin fito gidajen masu kuɗi ne, akwai wani abun nan da ake cewa "the rich also cry", shi ma ƙalubale ne na masu kuɗi. Idan kin fito a matsakaicin gida ne, su ma akwai nasu. Idan kin fito a gidan talakawa ne, su ma. Just look at the scenario yanda abubuwa suke faruwa a gidajenku. So idan kika aure, ke ma ko ki aure mai kuɗi, ko ki aure tsaka-tsaki, ko kuma ki aure talaka dai a cikin wannan dai. So sai ki siffanta yanda reality na rayuwa yake, ba drama ba. Abin da kuke gani a drama is not real. Wannan kawai an yi ne for entertainment da ainihin makamantansu. Mamanmu, Allah ya saka miki da alkhairi. Ya kamata mu sani cewa mazaje suna da nauyuka da yawa a kansu, ba kuma ba sa son ku ba ne, a'a, suna so, amma ba su an yi su ne don su wannan abubuwa na soyayya ka no, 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 no. A san da suke muku, kula da ku, shi yasa suka fita su je su yi hoɓɓasa su abun nan. Natural abubuwa na rayuwa, kamar yadda masana suka ce, shi yasa zaka ga maza sun fi mutuwa fiye da mata. Ka tafi makabarta yanzu ka zauna for a day, kamar mu bar a Kaduna ka je Bashama Road ka zauna, zaka ga an yi jana'izan maza 10 amma ba a yi jana'izan mace ɗaya ba, saboda gwagwarmaya na rayuwa. So matanmu, ku zama very grateful, very thankful da abin nan da makamantansu. Muna fata Allah ya dace da mu. Assalamu alaikum.